Dambarwar masarautar Kano ta ci gaba da jawo zazzafar muhawara, musamman a shafukan sada zumunta, tun bayan da wata sanarwa ta fita daga Sarkin Kano na 16, Alhaji Aminu Ado Bayero, inda a sanarwar aka ambaci cewa sarki ya naɗa ɗan uwansa Alhaji Sanusi Lamido Ado Bayero a matsayin Galadiman Kano. Idan za a iya tunawa, a farko-farkon wannan wata na Afrilu marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi ya riga mu gidan gaskiya, wanda kuma wannan kafa ta Current Analysis ta kawo muku yadda aka yi jana'izar marigayi Galadiman Kano Abbas Sanusi, Allah ya gafarta masa. Bayan rasuwar Galadima Abbas Sanusi, Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa baffansa Manir Sanusi a matsayin sabon Galadiman Kano, wanda kafin naɗa shi Galadiman Kano shine Wamban Kano kuma hakimin Bichi. To kwatsam sai sanarwa ta fita daga ɓangaren Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero cewar shi ma ya naɗa ɗan uwansa Alhaji Sanusi Lamido Ado Bayero sarautar Galadiman Kano. A tabbas wannan sanarwa ta yamutsa hazo a shafukan sada zumunta, inda mabiyan kowane ɓangare ke kirarin cewar ga halastaccen Galadiman Kano. Ina magana akan ɓangaren sarakuna biyun, da Sarkin Kano na 16 da kuma Sarkin Kano na 15. Har ta kai an kasa bambance wani ɓangare ne ya fi rinjaye, kuma ya za a kalli batun a masarautar Kano. Shin kamar yadda ake da sarakuna biyu a Kano, musamman yadda batun ke gaban kotu ana shari'a, haka shi ma ɓangaren Galadiman Kano za a kalli abun, ko kuwa dai ya abin zai kasance? Tambayoyin da ake ta yi kenan a shafukan sada zumunta da kuma irin comment da mabiya ke yi, musamman mabiya a kowane ɓangare na sarakuna biyu da muke da su a Kano. To kuma dai yaya ne, ba za a iya yanke hukunci ba tunda batun yana gaban kotu, musamman batun halastaccen sarki a Kano. Kowane ɓangare na kirarin cewar shine halastaccen sarki, musamman yadda mabiya na kowa ke ikirarin hakan. Wannan dai tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, kuma idan an ci gaba da bibiyar mu, to za mu ci gaba da tattaunawa akan muhimman batutuwa domin wayar muku da kai da kuma sanar da ku da zarar sun faru, inda muke gayyato masana mu tattauna akan al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. Idan wannan ne karan farko da aka ci karo da wannan tasha tamu ta Current Analysis, to muna fatan za a yi mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana like da kuma sharing na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.